To a ce duk mutanen duniya, da na farko da na ƙarshe, da rayayyu da matattu, da ɗanyu da busassu, na fassara muku ɗanyu da busassu ko? A ce zuciyar kowa ta bushe irin ta Fir'auna. Babu imani, babu tausayi, babu rahama. Kai, ko yanzu muna da fir'aunoni, kun sani? Bambancin su da Fir'auna kawai ba su samu damar da Fir'auna ya samu, amma ga dukkan alama abin da wasu ke yi ba su bambanci da Fir'auna. Ni wallahi abin da nace, wafi kowa mugunta Najeriya. Mutane, wai wasu mutane dai waɗanda fi kowa mugunta. Bari mu ɗauka kafirai dunƙule. Su mun ka hiƙi mu matsayinmu na musulmi. Su an manyan maƙiyanmu kafirai ko? To wallahi ni wadda nika ji, wallahi al'azim, ko kafirai, in ina da mulki, ko kafirai ake wa abin da anna ana wa mutanen jihar Sokoto da Zamfara da Katsina da Kaduna da Niger da sauran wurare, wallahi in dai ina da wani kai in taimaka musu, zan tashi tsaye in taimaka musu. Balle a ce ‘yan uwana ne, ‘yan uwana ne na addini, musulmi ne ‘yan uwana, ‘yan uwana ne na jini ake wa haka, kuma in kawo ido in sa. Malam, ku misalta min irin bushewar zuciyar waɗannan shugabanni namu. Kuma suna da wanda suka yi. Kun san duk bala'in nan da muke ciki waɗannan shekaru, kun san duk abin da ya ja mana su? Wallahi kalma guda ce ta ja mana shi. Kalma guda ita jawo mana, ita samu cikin duk wannan bala'in. Yanzu ku kun yadda a ce ga wasu jama'a waɗanda sun gagari, kalli sojojin Najeriya. Garin su ko akwai bariki, akwai bariki na, akwai bariki Zamfara, akwai bariki Kebbi, akwai ko ina ga barikokin sojoji nan, ga su nan ɗirin ɗirin. Me ya taken sojojin Najeriya? Taken sojoji, me ya taken sojojin Najeriya? Train to kill. Iyakar training da aka yi musu na kashin mutane. Yan sojojin da an kawa training, shekara duk sabunta musu training akai. In ka yi wannan training, wata rana a koma iza ka ka yo course, ka a koma yi ma training. Training gare su, hadda manyan su har ƙananan su. Kullun cikin yi ma sojoji training ake. Yanzu ko wahi kowa gaskiya duniya? A ce limamin Makka misali. Yanzu kai ko limamin Makka Sudaisi ya zo ya ce maka su ‘yan Turjin ga Turjin, ‘yan Turjin ga shaggun ga ‘yan Turji sun gagari sojojin Najeriya, don Allah ku kuna yadda? Mu ce Sudaisi haɗu wata wagga kan ƙarya ta kakai. To amma ku diba ku gani. To yanzu mi gwamnati ta nuna duk inda an ka fito? Cewa waɗannan 'yan ƙwarorin Fillani da annan suna har a terrorizing ɗin mutane sun fi ƙarfin sojojin Najeriya. Yanzu iri na da a gida civilian ni ji ciyo, ina ga su sojojin da an haka don mai girma. Duk inda soja yake Najeriya, in dai ba waɗanda sun ka haɗa kai da su suna ba su kuɗi ba, su Turji na ba su kuɗi, wallahi cikin baƙin cikin wannan abin yake. Sun fi mu baƙin ciki don an maishe su baya. Ba namiji kamar soja, to yau ga suna an maishe su mata. Bello Turji ka buga ƙirji, ina sojojin suke? Ina sojojin? Ga wata matar suna ana mata waƙa, yana da bidiyon ta, tace su adda general general, in sojojin Najeriya sun ka zo, general general ɗin su kashe su. Mace haka waƙa, kawai Bello Turji waƙa. Ga yanan shekaran jiya wani clip ya hito, wani ɗebabben albarka, wai Turji yake wa waƙa, namiji, namiji, namiji maganin maza ko? Sojoji, yan soja dubu nawa a gare mu Najeriya? Duk waɗannan da a cikin daji su nawa ne? Ba wanda adda training. Iyaka ko da sama aka jeho musu bindiga, ko da cikin ƙasa ta ka hitowa, ko dan sabaran nan ka haihuwar bindiga, ko shanunsu ka haihuwa. Bindigar da ya samo ta ɗaya sun kai da rana tsaka, ba wanda ya musu training. Ko suna training? To ya za a ce mana sun rinjaye sojojin Najeriya? To wai mi jawo duk wanga abu ya zan a sun ka gagara? Wallahi kalma guda ce. Wasu sun ka buɗe baki sun ka ce ba su yadda ana kashin Fillanin nan ba, ‘yan uwansu ne, a bar kashin su. Amma maimakon su yi musu magana, ku ko ku bar kashin mutane, ku bar wa matan mutane fyaɗe, ku bar an san mutane kuɗi, kuɗi ga mutane, ku bar ɗaukar mutane kuna zuwa daji, sun haka ido sun ka sa musu. Na rantse da Allah, ni ban bambanta wa'in ga mutane da Fir'auna ba.
Abin da nake so da ku shi, ɗan je ƙasa, ɗan ƙasa kaɗan, za ku ga alamar share, ku yi mana share. Za ku ga kuma alamar like, ku danna mana like. Kada ku manta, ku yi subscribe.
Tare da danna alamar ƙararrawa, ta inda za mu dinga sanar da ku a duk lokacin da sabon shirin.